Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Yan uwa da kuke kallon mu tare da sauraron mu a daidai wannan yammaci ko dare na Lahadi 15 ga watan Septemba 2024, wanda ya daidai da 12 ga watan Rabi'ul Awwal 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta, farin jakada, annabin rahama, manzan tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina. Yanzu da kuke kallon mu a cikin wannan hoton bidiyo, wato muna gabatarwa zuwa ga dukkan 'yan uwa ne abin da ya sauƙaƙa a gare mu na tallafi da muka ƙudura aniyar mu kai zuwa birnin Maiduguri ga 'yan uwanmu waɗanda ibtila'i na ruwa ya same su. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo musu ɗauki, Allah Maɗaukakin Sarki ya sauƙaƙa, Allah Maɗaukakin Sarki waɗanda duk suka faɗa cikin wannan ibtila'i kafi mu sanin su, Allah ka musu mafita, Allah ka yaye musu halin da suka samu kansu a ciki, da dukkan ma 'yan uwanmu. Akwai sassa daban-daban a wannan ƙasa wanda suka samu matsaloli na ibtila'in ruwa, amma na Maiduguri ya munana, shi yasa kusan duka hankula suka karkata gare shi. An ce idan duka yayi yawa na ka ake karewa, saboda haka na Maiduguri ya tsananta, shi yasa kusan duk hankula suka koma gare shi. Muna roƙon Allah dukkan 'yan uwanmu a dukkan sassa wanda suka samu kansu a cikin wannan ibtila'i, Allah Maɗaukakin Sarki ka sanya musu mafita, Allah ka yaye musu, Allah ka kiyaye na gaba. To a ƙarƙashin Muslim Umma Association, MUA, kamar yadda aka sani, Muslim Umma Association ne wanda yake gudanar da wato wa'azuzzuka a ƙauyuka da yaɗa darussa na addinin Musulunci ga mutanen ƙauyuka. Kuma asali an gina wannan association a ƙarƙashin abubuwa guda uku waɗanda duka abubuwa ne da suke da alaƙa da ayyuka na jin ƙai. Shi yasa ma sunan association ɗin Muslim Umma Association for Humanitarian Activities. Daga baya aka yi ta'adili ya koma Muslim Umma Association for Da'awa and Humanitarian Activities, wanda da wannan yana min babu zikiri al'am alal khas, domin an ce humanitarian, hatta da'awa ta shiga cikin ayyuka na jin kai. To a ƙarƙashin Muslim Umma muka ga cewa yan uwanmu na Maiduguri da suka samu kansu a wannan ibtila'i ya kamata mu ba su gudumawa da abin da ya sauƙaƙa a gare mu. Kuma yanzu ne ake tsananin buƙatar wannan gudumawa, domin yanzu ne wato abun yake kan zafinsa, yake kan tsananinsa. Sai muka ga ba za mu bata lokaci ba, shi yasa daga Juma'a da muka yi wannan nazarin, bayan sallar Juma'a wannan tunanin ya zo mana, muka ga cewa lalle duk yanda za a yi ya kamata mu yi abin da za mu iya zuwa gobe Monday mu tada wakilai waɗanda za su tattake su tafi takanas zuwa birnin Maiduguri don su kai wannan tallafi. Kuma kamar yadda Qur'ani ya shiryar da mu, alal musi'i qadaru wa alal muqtiri qadaru. Abu na tallafi irin wannan kowa zai yi gwargwadon yadda zai iya. Kamar yadda muka duba sirar sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa yana yin tallafi ne da gudumawa gwargwadon abin da Allah ya sauƙaƙa masa, abin da Allah ya hore masa. Ittaqun nar walau bi shiqqi tamra, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake cikin hadisin Nana Aisha wanda yake cikin Sahihul Bukhari. Haka kuma kamar yadda muka gani a cikin Alqur'ani, allazina yalmizuna almutawwi'ina minal mu'minina fi sadaqat wallazina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum sakhira Allahu minhum wa lahum azabun alim. Za mu ga lokacin da annabi ya kira gidauniya da za a yi tafi yaƙin Tabuk, kowa ya ba da abin da zai iya. Abdurrahman ibn Auf ya kawo kuɗi wanda a lissafin kuɗi irin na yau ya kawo kuɗin da ya kai kusan biliyan da wani abu. Amma akwai sahabin da shi abin da zai iya shine kwanan dabino, shine abin da Allah ya hore masa ya ɗauka ya kawo. Da haka munafukai da Abdurrahman ya kawo suka ce in ba riya ba ya za a iya ɗau kuɗi mai nauyi irin wannan ya kawo? Da wancan kuma ya kawo kwanan dabino suka ce ka duba matsiyaci, ana maganar kuɗi, ana maganar arziki, amma shi ya ɗauko kwanan dabino ya kawo. Akan haka Allah ya saukar da wannan aya, allazina yalmizuna almutawwi'ina minal mu'minina fi sadaqat wallazina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum sakhira Allahu minhum wa lahum azabun alim, dan a nuna kimar abin da yayi. Saboda haka Allah yana duba damar ka ne da abin da ka bayar, kowa ya ba da abin da zai iya. Kuma Allah ya saka wa 'yan uwa da alheri, sun yi tafa'ul. Wato lalle yan uwa, babu shakka labaran da muke samu Da suke fitowa daga mutanen Maiduguri, halin fa da ake ciki ba mai kyau bane. Wallahi ana buƙatar gudumawa, ana buƙatar mu yi taharruk, mu yi motsi. Akwai bidiyo na da yake yawo a kafofin sada zumunta wanda nake bayanin duk abin da ya kamata mu yi mu al'umma musulmi, ba shi muke ba. Wannan hadisar ta Maiduguri ko wannan karisa da ta faru ta tona mana asiri, ta nuna ko mu suwaye. Domin a matsayin al'umma ta musulmi wanda muke tafiya a bisa koyarwa ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da Allah ya ce wa ma arsalnaka illa illa rahmatan lil alamin, da ya kamata a ce wannan al'umma, waɗannan 'yan uwa namu na Maiduguri, mun share musu hawaye. Da a ce za mu yi abin da ya dace, kuma da abin da ya dace muke yi, wallahi azim da an share musu hawaye ta kowace fuska. In muka kalli abin a dama da Allah ya bamu, da yake na fito a layi na da'awa, da za a yi amfani da abin a salo masu da'awa su kalli wannan abin da idan basira, su duba tsananin buƙatar da ake da ita. Dan yanzu fa akwai mutane da yawa suna nan a mace a cikin gidaje tukunna, ba amma kai gare su a fito da gawawakin su ba. Halin da ake ciki yanzu kenan a Maiduguri. Saboda haka halin mai muni ne, halin mai tsanani ne, kuma hannu ɗaya baya ɗaukan jinka, sai mun haɗu mu duka mun yi abin da ya dace. Inda a ɓangaren addini yanzu akwai malamai ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar da za su yi kururuwa akan wannan abun, su yi amfani da sauti da muryar da Allah ya ba su, da ɗaukaka da darajar da Allah ya ba su, da karɓuwa da mabiya da Allah ya ba su, wallahi azim su kaɗai za su iya sama mutanen Maiduguri mafita, domin za su zaburar da mutane, hatta waɗanda ba sa ƙasar ma za su ga ya dace a zo a yi abin da ya kamata. Amma sai ka ga hankalinmu baya nan, sai ga waɗansu da Allah ya ba su wannan sautin, su yanzu hankalinsu akan raddi yake, akan raddi yake. In mai ra'ayin maulidi ne, yana nan yana kururuwar mai da martani cewa waɗanda ba sa son annabi. In kuma wanda ba mai ra'ayin maulidin ba ne, yana nan yana mai da martani a masu maulidi. Ga abin da ya same mu wanda ya kamata mu fuskance su, wanda ya kamata mu fuskanta a babi na yan uwantaka, amma hankalin mu baya kan wani. In ka kalli abun a layin masarautu, da masarautun mu za su yi abin da ya dace, kowane sarki ya tara hakimansa da dagatansa, al'ummar mu ta Maiduguri matsala ta same ta, ayi abin da ya dace, wallahi za mu share musu hawaye. Da za mu kalli abin a siyasance, a ce duk wani dan majalisa da na jiha da na tarayya kowa ya kawo gudumawarsa, wallahi za a share musu hawaye. Da za mu kalli abin ta fuskar ɗaiɗaikun mu, 'yan kasuwa, ƙungiyoyin 'yan kasuwa, ƙungiyoyin 'yan trader, ƙungiyoyin transporters, ƙungiyoyin dillalan man fetur, ƙungiyoyin kaza, kowa su yi amfani da damar da Allah ya ba su, su haɗa taro da sisin su, wallahi za a share wa mutanen Maiduguri hawaye. Da a ce sauran al'ummomi ya ni ya kai mai naira 5, mai naira 10, kamar yadda aka yi anan yanzu, wannan biredi kawai muka ce za mu kai musu tallafin. Wannan biredi in ka ba wa mutum, kila ka yaye masa, ka kwaranye masa damuwar yini guda. Wannan ka ba ma wani, ka kwaranye masa damuwar yini guda. Manzo Allah ya ce man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Me yasa ba za mu yi amfani da wannan damar a ɗaiɗaikun mu, a ce daga Potiskum an tada motoci na biredi suna shiga Maiduguri, daga Damaturu an tayar suna shiga, daga Azare an tayar suna shiga, daga Bajoga an tayar suna shiga, daga Gashuwa an tayar suna shiga? Ai za a yaye musu damuwarsu. Wannan yayi, wannan yayi, wannan yayi, wannan kuma shine yan uwantaka, shine haƙiƙanin musuluncin, shine wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Amma sai kaga duk waɗannan abubuwan hankalinmu ba akan su yake ba. To wannan shine fassarar bidiyo na da yake yawo, da na ce abin da ya kamata ba shi muke ba. Da za mu kalli abin nan a mahanga ta ƙungiyoyi na addini, kowace ƙungiya ta addini ta yi abin da ya dace, sun kai su share mutanen Maiduguri hawaye. Izala ta yi, Nasrullahi su yi, Jundullahi su yi, Nahaba su yi, duk ƙungiyoyi da na wato na kowane ɓangare, kowa su zo su yi abin da za su iya, wallahi azim za mu share musu hawaye. Amma sai kaga duk waɗannan ɓangarorin da na ambata, sai kaga ba abin da ya kamata ake yi ba. Ko waɗanne ba za su ce sun yi abin da ya lazimta, abin da ya kamata su yi ba. Wannan kuma mu shine kiran mu. Lalle mutanen Maiduguri suna buƙatar a nuna musu wannan tausayi, a nuna musu wannan jin kai, a nuna musu wannan yan uwantaka. Gwamnatin tarayya fa biliyan 3 kawai ta bayar, biliyan 3 da aka yi lissafi yanzu mutanen fa da aka yi ihsa'in su, aka yi ihsa'iyat, wanda sun rasa matsugunan su a Maiduguri 2 miliyan. Wannan kuɗin aka raba, kowa 3,000 3,000 zai samu. Yanzu mutumin da ya yi hasarar miliyan ko miliyan 2, wani ya yi hasara ta fita miliyan 10 a wannan abun, ana maganar tallafin 3,000. Allah ya saka Alhaji Aliko Dangote da alkhairi, ya kawo tallafi na biliyan 2. Inda a ce sauran mawadata kowa zai yi, da an rage wannan damuwar. Wallahi wannan matsalar da ta samu mutanen Maiduguri ta wuce irin waɗannan kuɗaɗen da ake ambata. Wannan kuɗin ba zai yi komai ba, biliyan 2, biliyan 3 ba zai yi komai ba.
Allah kuma ya saka wa da yawa daga mawadata a cikin birnin Maiduguri da waɗanda suke da ɗan dama suna iya ƙoƙarin abin da za su iya. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Amma lalle akwai buƙatar al'ummar musulmi fa su farka akan wannan abun, kuma haka ya kamata muna zama cikin shirin ko ta kwana na taimakon 'yan uwanmu idan irin wannan ibtila'in ya ritsa da su. Allah muke roƙo, waɗanda suka mutu a cikin wannan jarrabawa, Allah ka ji kansu, Allah ka sa sun yi shahada, Allah ka karɓe su bakinka. Allah muna roƙonka ka sa bakin wahalar su kenan, Allah ka sa sun huta, ka haskaka kaburburan su. Waɗanda suka samu raunuka, suka samu ciwawaki, Allah muna roƙonka ka yaye musu a raunukan da suka yi da kuma abin da ya same su na rashin lafiya. Waɗanda kuma suke raye suna lafiya amma suna cikin ibtila'i, suna cikin jarrabawa, suna cikin kunci, Allah ka sassauta musu. Allah ka juyo da hankulan al'umman musulmi na Najeriya da ma sauran ƙasashen makwabta zuwa ga waɗannan 'yan uwa namu da suka samu kansu a cikin wannan ibtila'i don a taimake su, a ba su gudumawar da ta dace. 'Yan uwa, muna da list waɗanda suka tura kuɗi a cikin akawun ɗinmu na Muslim Umma Association, kimanin mutum 14, wanda ya fara tura taimako shine Amala Abdullahi Ali Abdullahi Baba Yaro, wani tura 1,000. Akwai Abdullahi Adamu wanda ya tura 1,000. Akwai Adamu Khalid Adamu wanda ya tura 1,000. Akwai Ibrahim Bulyamin Yarima wanda ya tura 1,000. Akwai Usman Muhammad Abubakar, shi ma ya tura 1,000. Akwai Harun Sa'id ya tura 500. Akwai Abdullahi Salisu ya tura 1,000. Akwai Isa Maina Kaina Abdul Fattah ya tura 5,000. Akwai Idris Alhaji Sani ya tura 2,000. Akwai Maryam, Hajiya Maryam Talba ta ba 5,000. Akwai Malama Hassan Fatima Abdulsalam ta ba 1,000. Akwai Abdulsamad da 'yan uwansa ya ba 1,000. Akwai Muhammad Sani Usman Abba, dakta kenan, ya ba da 10,000. Akwai wani bawan Allah shi ma wanda ya ba da 10,000. Wannan ka haɗa wannan jumillar kuɗi shine 40,000 da naira 500. Shine abin da ya shigo mana na taimako, wanda kuma muka ƙara daga abin da muke da shi aka samu wannan kayan na biredi, wanda shine ya muka tada yan uwa wanda za su tafi birnin Maiduguri a gobe kenan, gobe Monday, don su kai wannan gudumawa. Dukkan waɗanda suke da hannu, waɗanda suka taimaka, Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan karo na farko ne da aka yi a gaggawa, amma wannan tallafin zai ci gaba insha Allah. Idan wasu yan uwa ma sun ci gaba da taimaka, abin da aka tattara shi ma za mu ga abin da ya dace a ƙara sayan wani biredin ne ma a kai. Wato kowa zai yi abin da zai iya, wanda zai ɗau ruwa ya kai shi ma akwai abin da za a yi da shi, wanda zai ɗauki kayan sawa ya kai, duk wani abu na tallafi ko na taimako ana buƙatar sa. Lalle ya kamata mu nuna yan uwantaka, mu abin da ya dace. Yan uwa kuma da za muka wakilta da shi Adamu Muhammad Sani Yangi kenan, da kuma shi Muhammad Sani Usman Abba, wanda shine sakatare na wannan association na Muslim Umma, wanda su ne za su kai wannan tallafi. Allah kai su lafiya, ya dawo da su lafiya, ya saka musu da alkhairi, ya sanya wannan gaba ɗaya cikin mizanin kyawawan ayyukan mu, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Anan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallo da sauraro, kamar yadda kuke kallo, yau muna ranar 16 ga watan Septemba shekara ta 2024, kuma wanda ya zo daidai da ranar 13 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 2020, shekara ta 1446. Kamar yadda kuka sani cewa akwai ƙungiyar mu ta Muslim Umma Association for Humanitarian Activity, kamar yadda shugabanmu kuma jagoranmu wanda yake shine Sheikh Abdullah Mahmud Adam ya turo muka yi tattaki daga Potiskum zuwa nan garin Maiduguri. Yanzu nan muna cikin GSS Yarwa a nan cikin garin Maiduguri don mu isar da saƙon da ya bayar. Wannan shine karan farko da za mu kawo. Alhamdulillah.
In ba ka so.